نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه محمد بن عبد الله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها, ومن تمسك بهما فقد عاش في النور النهار إذا جلاها, ومن تركها فقد خيط في ظلمات الليل إذا يغشاها. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. إخواني بالله, أحييكم بتهية السلام, التهية طيبة مباركة, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya a bayan ni'iman da ya mana na ainihin wato ya azurta mu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, a wannan ainihin wato anguwa ta Satellite Area, wanda aka fi sani da masallacin masallaci. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sa yadda muka tara a nan ya tara mu a gidan aljanna baki ɗaya haka. A bisa munasaban wannan muhadara namu na wa'innan kwanaki da kuma ɗan uwa da Allah ya azurta shi da wannan aure na ainihin wato Malam Badamasi, muna addu'a Allah ya sanya mu auren nan albarka. Sakamakon wannan kuma gashi muna cikin wannan haɗuwa, jiya an samu gagarumin muhadara na ainihin wato iyaye maza wanda manyan malumanmu suka gabatar, su Sheikh Malam Ibrahim Almadani, Allah ya saka musu da alkhairi, tare da ɗan uwa abokin gwagwarmayansa shine Sheikh Tahir Umar Arrigasi, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ya bibiyi tafsiri a cikin Ramadan zai ga idan wannan yayi gobe za a ji wannan ya gabatar. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Sannan kuma a yau akwai malumanmu da za su gabatar, wanda ya kamata ya gabatar mana da muhadara a nan yau. Allah bai kaddari ba a bisa uzuri mai ƙarfi wanda mun nemi ya gabatar da muhadara, to abin yayi kilashin wanda ya bayan da za mu yi. Akwai wanda sun riga mu, shine Malam Aminu Ibrahim Sautu Sunna. To Allah Ubangiji bai bashi dama ba, ya ba mu uzuri, kuma uzuri mai ƙarfi ne. Amma insha Allah bayan sallah da ƙarfin Allah, Malam ya ce muna tare da shi da izinin Allah. Na ce malam iyaye mata suna buƙatar su zo a ba su ainihin wato karatu ga irin ƙoƙarin da suke ji a ainihin wato kafafen watsa labarai. Kuma insha Allah bayan sallah ya ce in Allah ya da zai zo domin wannan majalisi domin gabatar da karatu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya a cikin mizani. Insha Allah kafin zuwan malam Alhaj, bayan hijiran babban jakadan Allah Annabi Muhammad. Ashe kaga lalle tafiya tana ta tafiya, wasu da su aka yi wa'innan kwanakin, wasu kuma ainihin wato irin wannan lokacin tare da su muka yi ta gogoriyo, amma Allah da ikon shi bana wasu ba da su muka yi gogoriyo, ga su mu yau a cikin wa'innan kwanakin har yau 3 ga watan Zulhajj, amma yau wasu an fara da su ba a kai su da wa'innan kwanakin guda ukun ba. Allah ka ji kan wa'inda suka riga mu, idan namu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Malamai sun yi kira a masallaci, a hudubobi, a kafafen watsa labarai, sun yi kira a irin wa'innan kwanakin masu albarka, ba dan komai ba domin wa'innan muhimmancin kwanakin masu albarka da Allah ya kawo mu, da Allah ya rantsuwa da su a cikin Alkur'ani, ya ce Bismillahir rahmanir rahim wal fajr wal layali. Allah yana rantsuwa da wa'innan, bayan ya rantsuwa da alfijir da wa'innan kwanakin guda 10. Malamai suka yi bayani cewa ai wa'innan, wasu malaman suka ce ai wa'innan kwanakin ana maganan 10 ainihin wato ƙarshen watan Ramadan, domin a cikin watan Ramadan akwai wata ainihin wato sura da Allah ya sauka, inna anzalnahu fi lailatul, wato lannan dare na lailatul qadari, wa'innan kwanakin na watan Ramadan shine malamai, wasu malamai suka ce ai wa'innan kwanakin su Allah yake rantsuwa da shi. Wa'insu malaman kuma suka bayani ai wa'innan ai ashari Zulhijja, wa'innan kwanakin guda 10 shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani aiki da Allah ya fi soyuwa ga dan adam ya aikata dandanan kaga ka samu karɓa wurin Allah kamar wa'innan kwanakin guda 10. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ko da jihadi fi sabilillah? Suka ce eh, ko da jihadi fi sabilillah, sai dai mutumin da yayi jihadin Ya tafi jihadin da dukiyansa da kuma ainihin wato ya tafi amma kuma bai dawo ba, shine zai tsere ma wanda ya yi aikin ibada da falala a cikin wa'innan kwanakin masu albarka. Ƴan uwa, Allah ka ba mu ikon dagewa. Ƴan uwa, a cikin wa'innan kwanakin, ƴan uwa mahajjata sukan kama hanya su tafi ɗakin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka kai mana mahajjatan mu lafiya kuma ka dawo mana da su lafiya. Gari ne wanda duk wanda ya je yana ƙoƙari ya ƙara me komawa, wanda ba su je ba Allah ka ba mu ikon zuwa, wanda kuma suka je Allah ka dawo mana da su lafiya. Gari ne wanda ya je yana buƙatan ya ƙara komawa. Me yasa? Domin an bi umarnin Allah. Mu ji ba Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya bi umarnin Allah, matan shi ta bi umarnin Allah, sannan ɗansa ma ya bi umarnin wa? Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya sa ma garin nan albarka. Allah ya ce ya Annabi Ibrahim, idan ka koma ka je ka ajiye ɗanka da kai da matanka, ka ajiye su a ƙurmin daji. Ya je ya ajiye su bayan Allah, ya ajiye su a wannan ƙurmin dajin. Ya kama hanya zai tafi. Matansa Hajara take cewa ya Ibrahim, zaka tafi muka ban mu a wannan ƙurmin dajin, ba abinci ba ruwa, ka ajiye mu a wannan guri. Ya kama hanya ta tafi. Ya kama hanya yana tafiya domin ya aikata umarnin waye? Allah madaukakin sarki. Can sai ta ce ya Ibrahim, Allahu amaraka bi hadha, yanzu Allah ne ya umurce ka da ka mana ka ajiye mu a nan. An tabo annabawan Allah. Sai Annabi Ibrahim ya ce lallai Allah ne ya ce in ajiye ku a nan. Sai ta ce to tunda Allah ne ya ce ajiye ku, in ajiye ku a nan, to lallai ka tunda Allah ne ya ce ka ajiye mu a nan, lallai tafi ka aikata ainihin wato umarnin Allah. Adabin Allah ya tafi, ya kama hanya, ya ɗora ya tafi isar da saƙon Allah. Yayin ya tafiyansa sai ga ainihin wato ba ruwa ba wani abinci, da gashi nan wannan ɗan ƙarami jaririn yana jin kishi, kishi ya kama shi yana ji. Tana dubawa nan, ta duba nan inda za ta tafi, ga mai gida Allah ya tura shi isar da saƙon wa Allah madaukakin sarki. Uba ya bi Allah, mata ta buwa. To ashe idan gidajenmu duk gaba ɗaya, idan muna bin umarnin Allah da mazajenmu da matayen, idan muna bin umarnin Allah da sannu, Allah zai sa mu gidan nan albarka. Allah ka ba mu bin umarnin Allah da na babban jakadan Allah Annabi Muhammad. Bayan ya kai wani lokaci a gurguje, kafin malaman su zo su dora daga inda suka tsaya, kafin ainihin wato manyan nan malaman namu su zo, bayan ya kai wani lokaci a gurguje sai ya dawo. Bayan ya dawo a wannan lokaci, sai a lokacin yana dawowa sai Allah ya bashi umarni. Mu jiba wata jarabawa da Annabi Ibrahim ya masa, mu jiba wata jarabawa. Bayan ya kai tsawon lokaci yana dawowa, sai aka ce ya Ibrahim, in ka koma kuma, sai Allah ya bashi lalle in ka koma wannan dan naka da ya kai munzili kuma ka yanka shi. A'a, ka jiba wata jarabawa. Ƴan uwa, mu jiba irin wannan. A duk lokacin da Allah zai baka dama, zai umarce ka da ya maka jarabawa, mu gane cewa duk abin da Allah ya ce ka yi to wata jarabawa ne a wurin Allah. Ya kama hanya zai tafi, ya zo ɗan na murna ya dawo, ga matan shi ya taras, yana cewa a'a ina wane, tana murna mai gida ya dawo, an ɗauki tsawon lokaci, yau gashi an dawo, yana murna, tana tsananin murna. Sai ya ce to ga ɗan kuma ina wani, ai gashi nan yana dawowa, ga ɗan shi ya kai munzilin lokacin da zai amfane shi. An ɗauki shekaru ya bar shi yana mai ƙarami, sannan ya tafi ya bar shi ya aikata Umar Allah, gashi kuma ya dawo ga wani sako da Allah ya bashi. Sai yana murna, yana murna, sai ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka amma fanzur ma za tara. Ya dana, lalle na yi a mafarki na, lalle Allah ya umarce mu, domin mun san mafarkin annabawa me gaskiya ne. Mafarki na da ni da kai da ni da ke shine ba gaskiya ba, domin zan yi mafarki yanzu gashi ina kaza kuma ina farkawa an gaba haka ba ne ko zan yi mafarkin kaza, amma mafarkin annabawa me gaskiya ne. Domin ga wai an yi kamar ta bayanin da ake badawa, wani yake cewa yayi mafarkin ya haura kumi ko, sai wani yake masa fasara, sai yake cewa a a a a zaka talauce, yace to sai na sullubo. Yace to da ka san a a a to mutuwa zaka, ya ce to sai na makalkale. To kaga shi dai ba zai mutu ba. To kaga duk mafarkin mu da ni da naki da nawa ne din ainihin wato na sai a hankali, amma mafarkin annabawa gaskiya ne. Domin wannan duk lokacin ya ce na yi mafarki, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, amma me kake gani ya dana? Baba ya sha tauhidi, mama ta sha tauhidi, sannan kuma ɗa ma ya sha tauhidi. Allah ka azurta mu da tauhidi. Allah ka ɗauki rayuwar muna ainihin wato mika Allah, mika wuyan mu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ashe kaga duk abin da Allah ya umarce su ba su tunanin komai ba, sai ya ce ya baba Allahu amaraka bi hadha, yanzu baba Allah ne ya umurce ka kai haka? Yace ya abati if alma tu'mar, ya baba ka aikata abin da Allah ya umurce ka, satajiduni insha Allah min as-sabirin, da sanin zaka same ni cikin masu haƙuri. Allahu akbar. Mujiba Annabi Ibrahim haka ya ɗauki ɗan nan yana ji da shi, ya ɗauka zai sa ya yanka shi, sai Allah ya fanshe shi da abin yanka mai girma. Ƴan uwa, irin wannan lokacin ne idan Allah ya azurta ka, sai ga wani ya ce in Allah ya bashi wannan ba zai samu dama irin wannan lokaci da za mu zo bayanin shi, shi ma muna nan bayani akan zuwa layya da muke ciki. Da yanzu fa kaga sai aka fanshe shi da abin yanka mai girma, ka ji ba ɗansa fa. Amma yanzu sai ga Allah ya ba mutum dama dan wannan abin da zai yi na layya, sai ga yana ganin cewa shi ko an bashi ma ai kaza da, domin irin falalin da ke cikin shi. Zamu zo bayanan shi, kuma malamai suna nan zuwa za su mana bayani akan irin wannan. Za ga iyayenmu dattawa tun nesa da ƙofa sukan ba da dusa, kaga suna siyan ragon nan a dinga bashi dusa na ƙwarai, ana ba da abinci, ana masa allurori yanda zai yi girma, ba dan komai saboda a samu wannan ladan, saboda a samu wannan ladan. Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ɗaura wannan niyya da muka yi, domin a cikin wayannan kwanaki in baki da shi, roki Allah, da sannan Allah zai baki kuma zai baka nasara, domin shi Allah wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Amma me yasa kai kada kake tare da Allah, kina tare da mahalicin Allah, kada mu ɗeba tsammani daga Allah? Za ga dattawan mu, iyayen mu tsofaffi tun nesa da ƙofa, irin wuraren Sokoto, irin wuraren Zamfara, abin da zai baka mamaki ɗaya kaga gidajen da za ga ba a girke irin wannan, kaga tun suna ƙanana sai ga an ɗaure su ana ba su dusa, ba don kuma saboda raya wannan sunna na Annabi Muhammad. Wannan abu da ya kamata mu yi ƙoƙari kenan. Amma da yawa sai mu yi ƙasa a guya kafin abin ya zo. Idan wani sha'ani namu ne ya zo, sai ga dandanan an sa mai gida an ce suna rana guda, sati guda da mai haihuwa, kafin ka ce mai dandanan an nemo ragon nan an yanka. To yan uwa, me zai sa a ce wannan layya da muke ciki, yan uwa, muna cikin masu kwanaki masu albarka, mu roki Allah, mu roki Allah ya buɗa mu ainihin wato mazajen nan namu, mu roki Allah ya buɗa mu mazajen ku idan suke fita nema, Allah ya buɗa musu, kada a yanke har sai ranar da aka ce lokacin da aka ce gashi lokacin ya wuce. Yan uwa, irin wannan ya bi Allah, mata ta bi Allah, ɗa ya bi Allah, sannan mahaifiya ta bi Allah. ‘Yan uwa, yau haka muke a gidanmu. Yau Allah zai ce mi abu kaza, za a ce mana mi abu kaza, amma sai ga gaba ɗaya muna ainihin wato ƙin bin umarnin Allah. Kuma a duk lokacin da ake ƙin bin umarnin Allah da na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan al'umma sun zama abin tausayi, har sai an dawo akan maganar ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan mu mance a cikin A'rafi Allah, kuma duk inda ake ambatan Allah, ake ambatan Annabi, annan magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga da musiba da bala'i, za ga Allah yana gusar da shi a wannan doron ƙasa. Da musiba da bala'i yana gusar da fushin Allah a doron ƙasa. A duk lokacin zaka zo wurin aikin Allah, sai ga shedan yana ta ƙoƙari ya zai yi ya hana ka, ya zai yi hana ka. To amma a lokacin kai da zaka yi ƙoƙari yana nashi, kai kuma kana ƙoƙari kana danna zuciyan a yadda zuciyan take so tafi da kai, kai kuma kana ƙoƙari wa amma man khafa wa qama rabbi wa naha nafsa anil hawa, me sakamakon sa? Fa innal jannata hiya al ma'wa. Amma idan mutum ya ki ya koma wa amma man daga wa azaran hayatad dunya fa innal jahima hiya al ma'wa. Yau da yawa mutane mun saki Allah gaba ɗaya. Za a ce Sayyidina Umar in ya biyo nan, shedan ya biyo, yana canza hanya sakamakon yana bin Allah. A duk lokacin da aka ce qala Allahu qala Rasulu, sai su ce sami'na. Yau mu za a gaya mana Allah ya ce, Annabi ya ce, sai mu take. To ta ina za mu ga daidai? Ba inda za mu ga daidai sai mun koma zuwa gawa Allah da manzansa. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrayn, na ba muku wasu abubuwa guda biyu, lan tadillu, ba yanda za ku bace, ma tamassaktum bihi ma shine kitabullah wa sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga wa'annan su ne duk wani abu, in wannan ya kai ya kamo, wannan ya kai ya kamo, wannan ya ja, wani ma ya ja, to ba abin da zai ba mu tsira. Fa in tanaza'tum fi shay'in fardu ila Allah wa ay fardu ila kitabillah wa sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ba abin da zai ba mu mafita sai mun ba Allah madaukakin sarki. Duk inda ake ambatan Allah, duk inda ake ambatan Allah, za ka ga musiba da bala'i Allah yana gusa da su a doron ƙasa. Allah ka ba mu ikon bin dokokin Allah. Wasu a cikin suratul Araf suka ce idan kai annabin Allah ne, ka sa ayo mana ruwan duwatsu da gaske kai Annabi Muhammad. Allahu akbar. Sai Allah ya gaya mana wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta.
Matukar kai ma'aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar kana cikin su, ba inda za a ainihin wato a azabtar da wa'annan al'umma. Ashe a duk lokacin da ake ambatan Allah a wuri, za ga Allah yana gusar da duk wani fushin Allah da musiba, sai ga Allah yana gusar da shi a wannan doron ƙasa. Amma yau ka ji ba, duk yanda ake ambatan Allah sai ga mutanen ƴan kankani ne. Gaba ɗaya tunaninmu ya tafi bal tu'thiruna hayatad duniya, amma sai Allah ya ce wal akhiratu khairan wa abqa. Amma duk wani abu da duk gaba ɗaya tunaninmu sai ya tafi ga duniya, kuma duniyar nan guda nawa take yan uwa? Ya kamata hankalinmu ya dawo jikinmu. Wanda ya taru a irin wannan wuri da muka taru, Annabi Muhammad akwai albishir da ya ba da, kuma duk abin da manzon Allah ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa, duk abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Mu sani cewa abin da ya faɗa baya faɗan sarransa. Duk abin da kaga yana faɗa wahayi ne ake masa Annabi Muhammad. Na farko hadisi da Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda yake cewa majtama a qauman fi baiti min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa hafatuhum malaika wa zakara Allah fi man inda. Allah ka sa mun dace. Yan wa a cikin wayannan kwanaki masu albarka masu falala wanda Allah ya rantsuwa da su, ya Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane ba su taɓa taruwa ba daga cikin wasu ɗakuna daga ɗakunan Allah. Yau gashi a cikin kwanakin da masu albarka, bayan Allah iyaye mata suna da abin da za su yi, suna da hidima, wasu suna da biki a tsakaninsu, wasu suna da abubuwan da za su yi, amma suka sake ba dan koyi ba, sun zo su saurari maganan Allah da maganan babban jakadan Allah Annabi Muhammad. ‘Yan uwa, wannan wayanmu ne, wannan wata soyuwa ne da Allah yake son al'ummarsu, wannan sai mai rabo. To bari ku ji daga sako daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce face illa nazalat alaihim, zaka ga duk wanda suke tattara a wannan gurin, zaka ga face natsuwa ta lulluɓe wannan bayan Allah. Allah ka sa muna ciki. Yanzu ka ji bayan da kowa ya natsu. Me yasa muka samu natsuwa? Magana wa Allah madaukakin sarki. Face za ka ga natsuwa ta lulluɓe wayannan bayan Allah. Sannan sai manzon Allah ya ce na biyu, wa gashiyatumur rahama. Idan aka samu natsuwa sai rahaman Allah ta zo ta lulluɓe wayannan bayan Allah. Allah ka sa muna ciki. Wa hafatumul malaika, mala'iku rahama zo su lulluɓe wayannan bayan Allah. Sai su je su yi hawa hawa, su je can wurin Allah madaukakin sarki, su ce ya Allah mun baro. Allah kuma ya san daga inda su, saboda jarabawa. Yace daga ina kuka fito ne? Yana a cikin Riyadus Salihina. Yace daga ina kuka fito? Mun fito daga doron ƙasanka ne, mun baro su bayinka suna nan a ɗakinka ya Allah, suna ainihin wato jin magananka, suna sauraron maganan annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce mala'iku me suke nema a gare shin sun gani ne? Sai Allah ya ce mala'iku su ce ma Allah ai ba su ganka ba ya Allah. To a'a, sai Allah ya ce me suke nema? Ai aljanna ka suke nema duk wanda suka zo wurin nan. Shin to me ya zaton ku? Sai Allah ya ce ma mala'iku me ya zaton ku da sun ga aljanna? Ashe kaga za a kare da masallacin nan sai ya cika fiye da inda baka tsammani. Allah ya kara mana san Allah. Sai ya ce to me ba ku gudu? Ai me ba sa buƙata? Ai azaba gaske gudu ya Allah. Sai Allah ya ce mala'iku shin sun ga azaba na ne? Ai ba su gani ba. To ai na suka samu bayani? Ai sun samu bayanin nan ne. To me zaton ku da sun ga azaba da sun ƙara kusantan saban Allah? Din da aka ce Allah ya hana ba kaza za su bari. To ai na suka samu labari? Ai a littafin da ka baiwa babban jakadan ka tun daga Lauhil Mahfuz ya tawo as-sama'u duniya da ya jawo daga hannun Annabi Muhammad. A ciki suka karanta kuma suka ji, ba su ga manzon Allah ba kuma suka imani da shi, suka ainihin wato yi imani da wannan abin da suka karanta, ai a ciki suka gani. To wannan Allah ya ce duk gaba ɗaya sun haɗu saboda Allah, duk gaba ɗaya an gafarta musu. Allah Ubangiji ka sa muna ciki. Ƴan uwa, wa zakarallahu fi man inda, can wurin Allah duk wanda yake na Allah yana amatansa. Ƴan uwa, mu rabauta a wa'innan kwanaki masu albarka. Bayan nan gurin duk inda kika ji ana ambatan Allah, yi ƙoƙari mu da kwanakin nan guda 10 ne. Idan suka wuce sun wuce. Wasu bayan Allah sun tafi, sun je ainihin wato sun kwashe dukiyansu, sun tafi garin Makka. Ba dan komai ba, shekara 2 da suka wuce muna kuka domin corona ta hana yan uwanmu zuwa ɗakin aikin Allah. Bana gashi al'umma tun daga umara an tafi zuwa aikin haji, kowa yana ta sai an dawo. Muna roƙo inda Allah ya tafi da su lafiya, Allah ya dawo mana da su lafiya. Wanda ya tafi kuma yana ƙoƙari ya ƙara koma ko inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Sai Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun maqama Ibrahima wa man dakalahu. Shi sa zaga wanda ya je yana ƙoƙari ya ƙara koma, wanda bai je ba kuma yana so ya je. Allah ka kai mu. Wanda kuma suka je, Ubangiji Allah ka sa su yi hajji karɓaɓɓe.
Ƴan uwa al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu ji tsoron Allah a cikin wannan wata masu albarka, mu zama masu ainihin wato idan watan iza dakala shaharu zilhajj, zilhijja, idan ainihin wato wannan wata ya shiga, to duk wanda ya ainihin wato ya kamata, na farko abin da ya kamata mu gaggawan tuba zuwa ga Allah. Mi gaggawan tuba zuwa ga Allah. Ke kin san abin da kika yi ma Allah, ni na san abin da na yi ma Allah. Yayi wallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan. Mu yi ƙoƙari mu tuba, kada a lokacin da mu tuba kuma mu tuba irin na malami Akhdari, Allah ya saka masa alkhairi, yake cewa in zaka yi tuba wa niyatu, mutun ya niyya Allah ya uda ila zambihi, ba zai koma zuwa ga me wannan. In kai wannan tuban, to kai ka gyara alakanka da Allah, cewa me lalle kai wannan tuban nan ka gyara network ɗinka tsakaninka da Allah. Mi tuba zuwa ga Allah domin network ɗina da naki ya zama na network ɗinmu mun gyara alaƙarmu da Allah madaukakin sarki. Yan uwa, idan network yau in ka je zaka sa kati, service ɗin tana ɗaukewa. Yan uwa, duk iyayen da kai babu service, katin nan za ta shiga? Idan wanda zaka kira lambar nan ka kira zai ta tafi? Network ɗin ya yanke saboda baka nemi gafaran Allah ba. Mu yawaita istighfari a wa'innan kwanaki masu albarka, domin akwai sakonnin da muke so mu daga hannu mu roki Allah. Mu daga hannu mu roki Allah, ba mamaki network ɗinki ya yanke da Allah. Mu ji ba ainihin wato a cikin littafin na Adda'i wa Dawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, akwai wani bawan Allah da yake yazo, lokacin da yazo yana daga hannu, mu ji sai ki auna da naki da nawa, mu ga yaya abin yake a wannan lokacin. Idan kana da wannan, shi sa muka ce mu gaggawan tuba zuwa ga Allah, mu istighfari, mu kusanci Allah madaukakin sarki a wa'innan kwanakin masu albarka, domin irin abin da muke nema a wurin Allah, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana addu'o'in mu, Allah ya karɓa mana ainihin wato tuban mu, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Ƴan uwa, da ya daga hannu yana zuwa, yayi ya zo wani ya taho gashi nan zai kashe shi, yana zuwa zai kashe shi, sai ke cewa to tunda ka ansa dukiyar dan fashi, tunda ka ansa dukiyar da nawa, to komai ka ƙyale mana, tunda ka ansa dukiyar to ka ƙyale ni mana. Sai ya ce a ai da dukiyar dinda na ga komai naka ne. Sai ya ce ba ni dama. Ya roƙa ya bashi dama, yayi nafila raka'a biyu. A lokacin da ya sa kanshi a sujuda, ya sa kanshi a goshin sa kujiba, kun ga network ɗinsu baya yankewa tsakaninsu da wa Allah madawai. To he ki jike network ɗinki ya yake? Dandanan sai daga hannu ya sallah, da ya kai kashi sujuda ya fara ya wadud ya wadud ya zul arshil majid ya fa'alu lima turid as'aluka bi izzika alladhi la yuram, har zuwa ƙarshe, har ya kai an takfini sharri hadhihi lis ya mugithu agisna ya mugithu agisna ya mugithu agina. Sai ga wani ya tawo akan doki, yana zuwa akan doki nan, yana zuwa, kafin ka ce me wannan da yake jira ya gama sallah ya kashe shi, dandana sai ga wannan me ya ainihin wato samu dama ya kashe wannan bawan Allah. Dandanan yana miƙewa sai ya ce a man anta, bayan ya kammala sallah ya ce man anta, ya ga abin mamaki, ya ce shi mutum ne daga sama, mala'ika ne daga sama. Ya ce lokacin da ya ce ya wadud ya wadud, sai da saman farko ta girgiza, ya zal arshil majid, sai da ta ƙara girgiza. Na ce wai Allah wane ne wannan ne, a bani dama in je in ceto shi. Dandana shi ne zo aka tashi kenan, ya riga ya gama a sakonsa, ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ƴan uwa al'umma Annabi Muhammad, kin ce kina ta addu'a ba kya ganin sakamako, kin ce kina ta addu'a ba ki san me yasa ba, kin ce kin yi azumin, kin yi qiyamul Ramadan, kin sha abin nan Allah bai karɓa ba. To ba mamaki akwai laifin da kika ma Allah, ba mamakin akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya kai sufa ya hada abin da ya hada, summa zakara rajulun yatiru safala ash'asa akbara yamuddu yadayhi ila sama, yana ya rab ya rab. Amma me matsala? Ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mat'amuhu haramun wa masharabahu haramun wa malbasahu haramun wa ghuziya bil haram. Sai manzo Allah ya ce fa anna fa kaifa, ta yaya yau mai gida an zai tafi? Za ka ga magabata suna cewa muna iya haƙuri da yunwan duniya, ka je ka dawo ka samu baka yi haƙuri, Allah zai ba mu lada, mu yi haƙuri. In ka samu kaɗan kakka shi haramun. Amma yanzu fa ita yanzu duk inda za a je a ba sallah ta matso ba, Allah ka rufa mana asiri. Amma wace amma wane, ita ma duk inda za ka je ka je ka samu, ci sa sai ya gansu. Idan ya je bai samo ba, in ya buga ya san in ya dawo gida akwai matsala. Maimakon in ya dawo gida ta nuna mai cewa babu komai, kai haƙuri, Allah yana nan tare da mu, gobe insha Allah baka samu ba yau Allah zai baka gobe. Inda Allah yake cewa faqadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi akraman. Fa amma al-insanu idza mabtalahu fa rabbahu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Nabi kuma sai Allah ya ce wa amal insani idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu. To a lokacin kaga idan dan adam ya samu baka jin shi, idan ita ma ta samu ba ta ji, to dan adam sai da jarabawa. Dan adam sai ana jaraba ka. Idan Allah ya jaraba ka kai haƙuri, to Allah zai baka ladan wannan jarabawa da kai. Amma yau ba mu da haƙuri, kullun yau sai ka ji daɗi, gobe ka ji daɗi, jibi ka da daɗi. Haba dan uwa, tunda ka zo duniyar nan, wallahi maganar jin daɗi abu ne wanda za ka ga babban malamin mu Malam Usman, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda yake khutuba a masallacin Malam Khamis Al-Misri, idan yana akwai wata misali da yake badawa na wanda yake karatun furi hutuba a masallacin Sheikh Malam Khamis Al-Misri, Allah ya saka masa da alkhairi, akwai wata misali da ya bayar, wato yake cewa ita duniyar nan inda a ce ta kai daraja a wurin Allah madaukakin sarki, manzon Allah ma ya riga ya ba mu misali, da ta kai daraja a kai yadda kai musulmi zaka waye gari kai Allah ma ni'ima na musulunci ka ji ka da lafiya, wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ne. Yace duniyar nan gidan banza ne, yau in kana farin ciki gobe zaka ji ka kana kuka, yau in kana farin ciki gobe zaka ji ka cikin bakin ciki. Yau zaka ga wannan ya ce a misali ranar juma'a ne za a daura aure, ya ce a ranar juma'a za a daura aure. Lokacin da za a daura auren nan sai ka ga cewa me ana zuwa sai ya ce dan Allah an idar da sallah ku yi haƙuri jama'a, jama'a a yi haƙuri, dan Allah akwai wata gawa da za a masalla. Ƴan uwa ba haka ba ne? Mazan ku in suna zuwa masallaci suna gaya mana dukan irin wayannan abubuwan. Akwai ƴan uwa maza da za a musu sa, akwai wanda za a gawa da za a masalla, ana gama sallan nan sai ga an tashi a ce ina gawan nan, sai ga an shigo da ita, ana kawo ta yarab yarab yarab, haka za a sa ta a gaban al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana gama sallan nan, ana gamawa sai ka ji an ɗauke ta za a kai ta ina? Babban gida. Idan yayi aiki mai kyau, waladatka ummuka ya buni adama bakiya wa nasu hawlaka yadhakuka surura fajahat li nafsika an takuna idha bakaw fi yawmi mautika dhahika masrura. Ya kai dan adam, sanda mamanka ta kai kana kuka, ko ba haka ba ne? Duk wanda ya zo duniya kuka yake yi. Amma wani ga mutane wa nasu hawlaka yadhakuka surura, ga mutane sun kewa dan jaririn suna cike da farin ciki. Sai ya ce fajahat li nafsika an takuna idha bakaw. Yi ƙoƙari, kun ga damar da muka samu a wannan goma na Zulhajj, a wannan farkon goma na Zulhajj, ku yi ƙoƙari al'umman Annabi Muhammad, yi ƙoƙari ki rabota da abin da zaki rabota fi yawmi mautika dhahikan masrura. Lokacin da kake aikin wani yana ganin kana aikin, lokacin da kake aikin wani yana ganin kana yi, to yi ƙoƙari lokacin da mutuwanka ya zo, lokacin da mutuwanka ya zo, yi ƙoƙari sanda za a kai ka. Kaga sanda ka zo duniya kana me? Na'am, sanda dan jariri ya zo duniya za a je yana kuka inya inya, in bai yi kuka ba sai a ce bai zo da rai ba. To ya zo kuka duniya ya ana kuka, amma mutane suna kewa da farin ciki domin me? An samu me? An samu karuwa. Sai ya ce to amma wannan saru bajahat li nafsika an takuna idza bakau, yi ƙoƙari daman da kika samu yi amfani da shi. Fi yawmi mautika dhahika masura, lokacin da mutum zai tafi yana ai sauri a kai ni domin ya aikata abin ƙwarai. Shi kuma al'umma anguwa suna wayo mu Allah mun yi rashi, wai ina za a je da wane ne, wai ina za a je da wane ne, wai ina za a je da wane ne. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta ainihin wacewa cewa lallai mun yi rashi a wannan lokacin, mun yi rashi. To yi ƙoƙari, kaga sanda ka zo kai kuma kana ai sauri a kai ka, saboda me? Ka aikata aiki na ƙwarai. Allah ka ba mu ikon aikata aiki na ƙwarai. To a lokacin da za a ɗauki gawan nan a tafi da ita a masallacin nan na Juma'a, ƴan uwa za ga ana cewa kai sai haƙuri fa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. In mace ne wani babansa ne, wani wane ne nasa, a ce Allah ya gafarta masa, Allah ya sa sun huta. Haka za a ɗauka gawan nan a tafi da shi. Ana tafiya masu kuka za ga wani hawaye, wani kila mahaifin shi ne, wani mahaifiyar shi ne, kullum sai ya shiga ɗaki a duba. Idan aka duba ta a ce a gaishe ta, to yau ga ta nan an tafi shikenan. Wannan hawayen da yake zo masa yana tunanin cewa yanzu mama shikenan, yayin shikenan za a je a sa ta a cikin ƙarƙashin ƙasa. Allah ya ji kan da suka riga mu, in namu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. To haka za a tafi da su. Yace wannan matsala ta duniya kenan. Ana tafiya annan Allah ya ji kansu, Allah ya masu rahama. Idan aka wuce ana fita da gawan nan an sa ta a moto an tafi da ita. Liman da ya sallan gawa sai ya ce to ina waliyan angowa ne, ina waliyan amaryawa ne. Ƴan uwa ba haka ba ne?
Ina waliyan angowa ne, ina waliyan amaryawa ne. Ana zuwa sai a ce to ina mai bayarwa, ina mai ansa. Ana gamawa, ana gama daura auren nan, wayancan sun tafi suna damuwa, domin sun yi na damuwa me sun yi rashin wani mahaifinsa ne, wani dan uwansa ne. Wayannan ana gama daura auren nan sai kaga abokan arziki ana kama baban ango, ana Allah ya sanya alheri. Ango ko murna ake yi, ana in ya maida bakin shi nan kafin ka ce mai haƙoran ba sa ma rufuwa. Wayancan suna kuka, wayannan kuma suna cikin farin ciki. Matsalar duniya kenan. Amma aljanna, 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 idan muka riƙe wannan aikin da muke, lokacin da mala'iku ma za su zo suna innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Idan kika riƙe baki bari, kake bari. Duk lokacin da ake aikin alkhairi, ki ce da mu ake yi, da mu ne. A yi ƙoƙari a riƙe har a kai shi gaban Allah, ba farkon ba. Ka ji mutum ana mu ne tsohon kwamitin kaza, da mu aka buɗe wuri kaza, da mu ake zuwa majalisi kaza, kaka yadda. To ai na da nan kila ko Allah bai karɓa ba. Rikewa ake har lokacin da za a koma zuwa ga Allah. Allah ce innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. To wayanda suka riƙe abin nan, sai mala'iku suna tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna ce musu Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Sai Allah ya ce nahnu awliya'ukum fil ayadun. Haka mala'iku za ce ga sunan yanzu suna tare da mu. Mun karanta hadisi dazun, Allah ka sa mun dace. Yan uwa, kada mu wasa da wannan matsalar nan na duniya, abu ne kankani. Wa'annan kwanakin guda 10, kada mu yadda shedan, kada mu yadda shedan, kada mu yadda shedan ya ainihin wato shagaltar da mu. Wata baiwa Allah haka ta tsaya tana numa irin wannan lokaci, yanzu irin kallon channel 24 kwana 99 sai a dan ajiye, a dan bashi hutu. Wa'annan na su izzar so, in ji mala ya ƙara da izzar so, da kwana mala ya ƙara da izzar so, sai a dan ba su hutu. Wayannan kwanakin wallahi gwalagwalai ne a wurin ya ƴan uwa al'umma annabi Muhammad. A irin wannan wata baiwa Allah tana jin irin wannan wa'azin na Sheikh Abdullahi Abba yana ba da wannan kissan. Yace wata baiwa Allah irin wannan nasiyan da ake yi, aka ce sai ta buɗe channel, tana buɗe channel ɗinta sai ta ce bari in dan canza, ana kallon irin izzan so ɗin nan ko kwana 90 ko 24 ko kuma me ɗayan arewa ko kuma taurariya ko toraruwa ko to toraruwa. To ashe duk kun sani. To Allah ka rafa mana asiri. To ko da yaushe channel ɗin kenan. To akwai irin sai ta ɗan juya, aka ce to irin ta ɗan canza Sunna TV nan, ko ta ɗan canza Africa TV ko su Wisal ko su TITV da su malam dandana majalisun malaman shekaran jiya, da in kana dubawa aka ce a duba ga gani. To irin canza wannan da za ta yi, kaga kai ka san wani zubin Allah na son ka da rahama, ba zakir inna fa'ati zikira, ana tunatarwa ne a inda zai yi amfani. To dama in ka manta sai a tunatar da kai, sai ya zakaru, kaga sai a tuna manta ka. Amma idan kana ki kuma sai a je ayan gaba, Allah ji Allah ka sauke wa ya tajannabu, sai ka ga shi kuma sakamakon sa allazi yaslan. To Allah ka tsare mu, Allah ka sa muna cikin wa'inda suke son jin maganan Allah. To idan ka manta kaga sai a tunatar da kai. To tunatar wannan da ake yi, wannan tunatar wannan sai zama da cewa sai mata tasiri, sai mata tasiri, sai ta ce bari in dan canza. Tana canzawa sai ta koma Sunna TV. Tana shiga sai aka tarar da wani malami yana yake yar uwa, yake yar uwa ki ji tsoron Allah, ka sani inda ka san yake yar uwa ki ji tsoron Allah. Mu sani cewa lokaci ne, wata rana mu ne, wata rana ba mu ba ne. Wata rana ba maki Allah yana iya jarabtan ki ki zama marayu ne a gaban ki, kuma wallahi marayu ne da ita, yadda kika mun da ita ake. Wata rana marayu ne a gaban ki, yanzu in kika je gaban Allah ya zaki in baki tsaya kin ba Allah ba. Ya kamata yar uwa yana yake yar uwa, kawai sai abin ya jefe zuciyarta, yana faɗo matsalolin kawai ya ji da ita. To ga hanyar da zaki bi, ki yawaita istighfari, ki yawaita istighfari. Ƴan uwa mu je wa saƙon nan ba fa ita ba ne, da mu da ku duka ake ba mu. Ki yawaita istighfari, ki yawaita kaza da kaza. Wallahi cikin ƴaƴan nan wata rana Allah yana iya musu kaza, wata rana Allah yana iya yaye miki kaza, wata rana tana yin wannan damuwan nan da take ji gaba ɗaya. Wallahi tace kai ka ce malam ya san irin damuwan da take ciki. Daman wa'azi haka yake. Qur'ani in kana ji daman da mu ake, daman Qur'anin da mu ake yi. Allah ka ba mu ikon aiki da Alƙur'ani. Tana jin wannan sai ta canza, ta ci gaba da istighfari. Wallahi a taƙaice Kafin a ce me cikin wayanda ake majarabawa, sai ga wani competition da za a sa ƴaƴanta tana istighfari, Allah ya ba su ilimi, competition da ake na wani abubuwa na ci gaba, sai ga shi dandanan ƴaƴan Allah ya ba su nasara, suna cikin wanda suka samu tserereniya da aka yi na competition din da suka samu nasara a wajen karatu, a wurin karatutukan nan, sai Allah ya daga wayannan ƴaƴa nata dandanan kafin ka ce me sai Allah ya ba su ɗaukaka, Allah ya ba su duniya da lahira. Ƴan uwa, duk wanda Allah ya ba shi Qur'ani ya ba shi lahira, in ya yi aiki da Alƙur'anin. Yau da mu addu'a mu rabbana atina fi dunya wa fil akhirati. To ƴan uwa, yau gaba ɗaya duniyan shi muka tasa gaba, mun mance da duniyan nan za mu tafi mu bata. Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqo, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Wallahi akwai wanda suke cewa mun gaji da gafara sa amma ba mu ga ƙaho ba. Su ji an ce ai an ce akwai kiyama, akwai tsayuwan kiyama, kullum muna ta jin wa'azin, ai za mu ji kamar abin ba zai a ce ke ki ji tsoron Allah, akwai fa kaza, akwai hisabi, akwai abu kaza. Sai ka ji mutum ya ce ha ba ai mun saba ji. Ka ji an ji ayan ma ta ƙarishe, amma kuma an ci gaba da saba ma Allah. Allah ka tsare mu. Allah ya ce inna wa'adallahi haqqo, alƙawarin Allah da muke gani gaskiya ne. Sai ya ce fala tagurannakum alhayatud dunya, kada mu yarda rayuwar duniya nan ta ruɗe mu. Yace wala yagurannakum billahi al-gharur, ya ce rayuwar duniya nan ba kawai mana sai da illa dan rudi ne kankane. Allahu akbar. Yace inna shaytana, inna shaytana, lalle shaytan lakum aduwi, wallahi makiyanku, fattakhidhu aduwa. Sai Allah ya ce ku riƙe shi makiyanku ne. Me yasa Allah ya ce ku riƙe shi makiyan? Inna ma yadahu hizbahu, yana kiran bataliyansa da rundunoninsa don su zamo liyakunu min ashabi sa'ir. Allah ka kare mu daga shirin shaytan. Shi sa in kina zuwa makaranta yau, gobe sai ya sa miki kasala, jibin kana abu kaza sai ya juya ka. Shi ala kulli alin kullun kullun shaydan yanda yake biye ƙoƙari ainihi wato juyar da mu. Shi sa sai ya dinga sa maka kwadayi, ya dinga sa maka san duniya. Wani malam mai hikima mai zuhuri yake cewa halid duniya jami'a wa ma fiha siwa dhillin yadhillu ma'an nahari, tafakkar aina arbaba saraya wa arbaba sawafini wal ishari, wa aina al'azamuna nadan wa ba'san, wa aina as-sabiquna dhawil fakhari, wa aina al-qarni ba'da qarni minhum, wa aina al-khulafa'i shumil kaba'ir. Yace ka allam takhluqu aw lam takunu hal shay'un tasunu anil bawari. Wannan duniya da muke gani, duk wani abu da kake gani dan jin daɗi ne dan gangani. Kana cikin duniya kana jin daɗi, shi kuma mala'ika mai ɗaukar yana ce maka sauran kwana kaɗan. Ina adashi, idan na gama adashin nan sati biyu zan kwashi abin da zan kwasa, yana ce maka sauran ka kwanaki kankani. Tana buri idan na hada adashi zan yi abu kaza, yana sauran ki kaɗan. Maimakon in na kwana yau na zo bacci ina tunanin me nama Allah, me nama Allah, ma za qaddamtu lidinillah. Yau idan na koma zuwa ga Allah me zan iya gaya ma Allah? Yau ina tare da wani aje wani ya tafi. Nan a Ramadana muna tafsiri a ran da Ramadana ko aka ce wata baiwa Allah bayan ana isha ta yi sujuda ga ɗanta a gefe, kamin ta gama ishan Allah ya ɗauki ranta. Ƴan uwa mutane nawa ne suna tafiya suka tuntube Allah ya ɗauki ransu. Wani ya kwanta, wani da shi aka kwana, wani ba da shi aka kwana ba. To ƴan uwa mata ya kamata mu ji tsoron Allah. Mu sani cewa yau ina mahaya, ina wa ainal khulafa, ina khulafa'ur rashidin, ina sayyidina Abubakar as-Sadiq al-Akbar, ina Sayyidina Umar, ina sayyidina Uthman, ina aini wato duk kowa ya koma zuwa ga Allah. Kuma labuda da ni da ke wallahi sai mun koma zuwa ga Allah. Domin Allah ya ce kullu nafsin, idan da tana kyala kowa, idan da wannan rayuwan da duniyar nan tana kyala kowa, da ta kyala babban jakadan Allah Annabinmu Muhammad, amma bata ƙyale shi ba. Shi sai da aka ba su zabi. Idan an zo za a ɗauke rayuwansu, duk rayuwan annabawa sai an ba su zabi. A ɗauki ranku ne koko a baku? Wai yau in mu ne fa, a ɗauki ranku ne koko ko a baku? Sai su zaɓi. Aka ce ya ce ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. A lokacin ba a daɗe ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai bar duniya, lokacin zai ban kwana da al'umma, ba a ce daɗe ba, yana huɗu ba a kaikaice, ya ce an bai wani bawan Allah zaɓi, ya zaɓi ainihin wato ya ko zo na duniya ko ya koma zuwa, ya ce ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. A lokacin da aka saukar da ayan al-yawma akmaltu lakum dinakum, yake gaya musu an cika muku addini, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum islam dina. Wasu malamai kuma suka ce a ayan nan wata ku yawman Turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ashe kaga ala ayati hal wannan aya ita ce wanda aka cika wannan addini da shi. Sahabbai suna murna, suna jin daɗi, yau an cika mana wannan addini, yau an cika mana wannan addini. Wani dattijo Sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar yana gabaci yana kuka, domin ko da yaushe suna tare da ma'aiki Annabi Muhammad, suna tare. Yana dubawa sai yake cewa ya wane? Suka ce ya Abubakar Siddiq, mun ga kowa yana murna an cika mana addini, amma kai kashi kana kuka. Sai ce ku ba ku gane abin da nake kuka ba. Wanda yake gaya muku a kaikaice magana da manzon Allah yake cewa an cika wannan addinin, yana nuna mana yana mana bankwana ne, yana nuna mana zai koma zuwa ga Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Yana nuna mana yana mana bankwana ne. Sannan yana ce mana an bai wani bawan Allah zabi, domin annaba su zabi ake ba su, ba kowa ba ne, Annabi Muhammad ne. Shi Allah yana nuna masa cewa lallai, domin ko da yaushe suna tare da ma'aiki. Kafin a ce mai dandanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin a ce mai lokaci ya tafi, duk da ya ce muna sira ala ayyati hal, kafin a ce mai dandanan har lokaci suna sallah. Wata rana manzon Allah jiki yayi nauyi, ana zuba mai ruwa a cikin Bukhari, Nana Aisha yana jikinta tana ɗebo ruwan tana zuwa mai, yana la ilaha illallah inna lil mauti lasakharati. Yan uwa, idan ma'aiki yana wannan, ma'aiki ya koma zuwa ga Allah. Har lokacin da ya koma zuwa ga Allah, ya koma zuwa ga Allah kenan. Garin Makka, garin Madina ya gaba ɗaya sahabbai suka shiga ɗimuwa, irin ɗimuwan da ba su taɓa yin shi ba a wannan lokaci. Suka shiga irin ɗimuwan da ba su taɓa yi ba a wannan lokaci. Kuma wallahi dole sun cancanta su yi kuka. Sun damu, suka ce yanzu rabon gado in ya zo ruwa za mu je, yanzu abu ya zo za ga wahayi ya sauka. Tun da nan Sayyidina Umar ya ce manzon Allah fa bai rasu ba, ya je ya gana da ma'aiki. To ku ji bayan da yana zuwa Sayyidina Abubakar ya ce ya Umar, lalle manzon Allah yana nuna ina ya hau kan munbari ya kama ainihin wato khutbatul haja, ya ce inna man kana ya'budu Muhammad, man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammadu qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Sai fara karanta musu wannan aya na cikin suratul Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, har zuwa ƙarshe. Sai na Umar ya gane lalle manzon Allah ya kuma zuwa ga Allah, kan ba su ba jin wannan ayan ba a wannan lokaci, suna ta maimaita ta. Ashe kaga Qur'ani in kana jin shi yana maimaita maka ne a kowane lokaci. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa manzon Allah shi ma haka ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, ya koma zuwa ga Allah. Ni zan tafi, ke zaki tafi, me muka rabauta in mun tafi? Idan mun tafi me za mu tarar? Muna kallon haka wayannan rayuwan ta zo ta ɗauke wane, ta ɗauke wane. To yanzu ba za ki farga ba, yanzu ni ba zan farga ba, ke ba za ki farga ba a wayannan kwanakin masu albarka. Wayen mu ne Allah ya ba mu mu muka ragu a wayannan kwanakin? Wayannan wayen mu ne? Ina wayannan mahaya, ainal khulafa'u shumul kaba'ir khulafa'ur rashidin, ina suke? Duk sun tafi. Ina wane yanzu wannan da kake magana nan ya rasa mahaifinsa, wannan da kake magana ya rasa dan uwansa. Wata rana mai magana ne yau muna tare a cikin wata rana muna zo na za mu juma'a, aka ce gashi babban malamin mu ya koma zuwa ga Allah. Yau ga su ina suke? Sun koma gaba ɗaya, an koma zuwa ga Allah. Mu ma na da za mu tafi. Wallahi ya kamata wannan bayan Allah da zo tana canza channel, ta ji malamin ne yau wannan magana gaba ɗaya sai tunaninta ya koma zuwa kuma ta samu nasara. Ya ke yar uwa, a duk lokacin da za a faɗa miki kullum tun Ramadana ana ta wa'azi, yi ƙoƙari ki rabota da abin da za ki rabota. Mu yi ƙoƙari a cikin wa'innan kwanakin, bayan mun gaggauta tuba zuwa ga Allah, mun gaggauta tuba zuwa ga Allah, to mu yi ƙoƙari mu sadar da ainihin wato zumunci. Bayan zumunci insha Allah gafan kai na kusa da ƙarshe, ina maraba da Malam Hashim. Insha Allah yanzu zai zo ya ɗora daga inda na tsaya. Dama ainihin wato fagen na malamai ne, illa mu daman karambani muke, yanzu muka fara ainihin wato tatata, sakamakon manyan malaman ba samu zuwa ba, sai muka ce maimakon a barorin haka to ya kamata mu tunatar da junanmu a bisa wannan taruwa mai albarka. Allah Ubangiji kamar na jagora wanda yake nuna mana. Na'am malam, insha Allah kamar yadda muka bayani, sauran bayanai Malam Hashim zai zo ya ɗaura mana daga inda aka tsaya. 'Yan uwa, abin da nake rufewa da shi shine, 'yan uwa mu ji tsoron Allah, mu aiki da abin da za mu yi, domin duk lokacin da muka ji tsoron Allah, Allah shine zai taimake mu, kuma Allah Ubangiji shine zai ba mu nasara duniya da lahira baki ɗaya. Sannan akwai sanarwa da na saba yi a kowane lokaci muka yi tunatarwa, ana sanar da duniya cewa, ana sanar da al'umman duniya cewa akwai gagarumin taro wanda zai gabata kamar haka. Ranar da za a yi wannan taron, kowa wanda bai ji ba sai ya yi sama da wanda bai ji ba.
Ranar da za a yi wannan taro shine ranar tashi alkiyama. Yan uwa, lokaci da an yi busa, da an busa ƙau lokaci yayi. Maudu'i kuwa ƙididdigan ayyukan bayi. Lecture na ranar, shugaban taro shine ainihin wato ubangijin halittu baki ɗaya. Wannan sanarwa ne daga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muna neman ƙarin bayani sai mu shiga cikin suratul qiyama, mu yi guzurin aikin kware da jin tsoron Allah. Ina masu sha'awar su shiga jami'a ta aljanna? Ga mu. Ina masu sha'awa su shiga jami'a ta aljanna? To ga admission ya fito, amma ga irin sakamakon da ake buƙata mu zo da shi. Ana bukatan ka zo da credit ɗinka guda 5 da passes ɗinka guda 4. Allah ka azurta mu da su. Credit na farko shine, yan uwa, ki riƙe tauhidi, ka kade ta Allah wajen bauta. Duk lokacin da zaka yi abin nan, ka kade ta Allah wajen bauta. To wannan ka samu ainihi wato babban abu, domin shi admission ɗin nan a jami'a an kana da guda 4 ba za su ɗauke ka ba. To balantana admission jami'a na aljanna, Allah ka ba mu ita. Na biyu shine sallah, a riƙe ta akan lokaci, ƴan uwa, a riƙe ta. Sannan na biyu, na uku azumi. Sannan na huɗu shine zakka. Na biyar shine haji, shine buniyal islam ala kamsa. Allah ka azurta mu da su. Sannan fasis din da ake buƙata shine yan uwa, wa'annan kwanakin masu albarka, sadar da zumunci. Allah ka ba mu ikon sadarwa. Sannan biyayya ga iyaye. Allah ka ba mu ikon biyayya ga iyaye. Yayin uwa, mu taimaka ma iyaye mu a wa'annan kwanakin masu albarka. Biyayya ga iyaye na daga cikin abin da Allah zai taimake mu. Kada mu yarda iyaye mu suna cikin wani, domin yardan Allah yana daga cikin yardan iyaye. Allah ka ba mu ikon kyautata ma iyaye mu a wa'annan kwanaki masu albarka. Sannan sai na uku shine ainihin wato kyawawan ɗabi'u. Sannan na huɗu ainihin wato shine na mance ɗayan. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka zo na daga samu lafiya baki ɗaya. Allah Ubangiji, abin da daidai daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren kuma da muka yi Allah ka yafe mana. Wannan kwanaki masu albarka, Allah ka ba mu ikon aikata aiki na ƙwarai a cikin sa. Insha Allah akwai abubuwa da na bari da dama wanda ban taɓo su ba, wanda Malam Hashim da kuma dan uwa Malam Shamsun Allah ya kawo su, za su tattabo abin da za su tabo, tunda duk abin ya shafi wayannan kwanaki ne da za mu aikatar da za mu amfana da shi a wayannan kwanaki 10 nan na Zulhajj. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mun dace. Allah ka taimake mu, Allah ya saka mu yan uwa da alkhairi. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan sa, kuskuren da muka yi Allah ka yafe mana. In an ji daidai daga wurin Allah ne madaukakin sarki, in an ji kuskure ajizanci na wani kasawa na ɗalibi, domin yanzu ya fara tatata wajen neman ilimin, gashi kuma malam ya ɗauka yana tura ma wannan. Allah ka rufa mana asiri, domin manyan malamai ne ake ɗauka a wannan guri. Sannan kuma matsayin na ɗalibi, kada mu bar wurin haka ne muga cewa to bari mu tunatar da junanmu domin mu ƙara amfanuwa. Allah ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah yanzu dan uwa Malam Hashim Arrigasi shi ma insha Allah zai zo, na daga cikin matasa masu gwagwarmaya a wannan guduma tamu na Rigasa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya taimaki malam. Na ga yana ta kira na ina karatu, na san akwai abubuwa kuma, amma Allah ya kawo shi lafiya.
Eh, na ga alama ai. A'udhu billahi. Okay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ƙara ikon ƙaddara haɗuwar mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan masallaci mai albarka. Allah nake roƙo bukatunmu na alkhairi, Allah ka sani da wanda ya ambata da wanda bai ambata ba, Allah ka biya mana. Wanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke lafiya, Allah ka amfane mu da lafiya. Ɗan uwa, a gurguje maudu'in mu na yau shine Ashru Zulhijja. Ashru Zulhijja, wato kwanaki 10 nan na farko na watan Zulhijja, falalarsu. Falalar kwanaki 10 na abin da ya shafi watan Zulhijja. ‘Yan uwa, duk abin da haga an ware mai lokaci, an ware mai rana, an ce a zo a ji, Wannan ya nuna cewa wannan abun yana da muhimmanci. Babu wani abu a cikin addinin musulunci face musulunci yayi bayani a kansa. Qur'an da kansa ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in. Babu wani abu da muka ƙyale shi wanda ba mu yi bayanin sa ba a cikin Alƙur'ani, ba shi. Babu wannan abun. Kawai dai alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. ‘Yan uwa, wa'annan kwanaki da muke gani kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne masu falala. Allahu subhanahu wata'ala yayi rantsuwa a kansu. Shi yasa malamai suke cewa Allah yana da damar da zai rantse da duk wani abu da yake so a cikin halittunsa. Amma mu ba za mu taɓa rantsewa da kowa ba sai da Allah. Sai mun zan Allah ya ce man kana halifan falyahlib billah. Wanda zai yi rantsuwa da Allah, bana wanda zai yi rantsuwa to yayi rantsuwa da Allah. ‘Yan uwa, wannan duk matashiya ne a gurguje. Karatun kamar haka. Mala ya ce faman sama ba'du ayyami ashir zilhijja, faman sama ba'du ayyami ashir zilhijja, duk wanda ya azumci sashin waɗansu kwanaki na watan nan na Zulhijja, ba'ad kenan ba ma duka ba, kila yayi biyu, kila kin yi uku ko huɗu ko biyar ko shida, fa huwa ala khairin wa ajrin. Wallahi kina tare da alkhairi ne dimbin yawa, wa ajrin, kuma kina da lada wacce Allah kaɗai ya santa. Wa man samaha kullaha, ‘yan uwa, duk wanda ya yi azumin watan Ramadana ga wato duk wanda ya azumin ashir Zulhijja gaba ɗaya, min awwaliha, tun daga farkonta shine ranar Alhamis, ila yaumi Arfa, har zuwa ranar Arfa, faqad adraka tamamal ajri wal fadla. Wallahi ya riska ko kin riska cikakkiyar lada da falala daga wajen Allah. Shin biyar kika yi ko uku kika yi, ko a'a tun daga ranar Alhamis kika fara, ko tun daga yau da kika ji wa'azi kika fara har zuwa ranar Arfa? Mazalla ya ce duk wanda ya wannan azumin haƙiƙa ya riska cikakkiyar lada wal fadla da kuma falala da wajen Allah. ‘Yan uwa, me muke nema? Ina ce falala da lada ko? Me ya tara mu nan ba lada ba? Ko ba lada ta tara mu a nan gurin ba? Lada ya tara mu mu samu, ‘yan uwa. Saboda haka wannan ɗaya ne daga cikin falalar 10 ga watan Zulhijja. Ɗaya ne daga cikin falalar 10 ga watan Zulhijja. Sai malam ya ƙara cewa daga ciki ihris, ki yi kwaɗayi ‘yar uwa, fi ashir Zulhijja, a cikin 10 ga watan Zulhijja. Ihrisi, ki ƙara yin kwaɗayi ‘yar uwa, fi ashir Zulhijja, a cikin 10 ga watan Zulhijja, alal ijtihad, ki yi ƙoƙari fil a'mali salihah, wajen aikata ayyuka na ƙwarai, karatun Ƙur'ani, salloli na nafila, sadaka, biyayya ga iyaye, matar aure ce ke, biyayya still ga mijinki. Ina fatan ana ji aiko, biyayya gare ki, ma'ana ga abin da ya shafi mijinki. ‘Yan uwa, malam yake cewa ki yi ƙoƙari ki rabauta da wa'annan kwanakin, Ta hanyar ayyuka na ƙwarai, ka hirsiki alal ijtihadi fi ramadana, kamar yadda kika san kina yin ƙoƙari idan aka ce ramadana ya shigo. Wallahi waɗannan kwanaki 10 ki ribanya ƙoƙari, ki yi ƙoƙari yake yar uwa, ka ijtihadiki fi ramadana, kamar yadda kika san cewa kina yin ƙoƙari a watan mene? A watan ramadana. Ki ninka ƙoƙari. Me yasa? Saboda kwata-kwata kwana 10 ne. Kwata-kwata kwana 10 ne. Idan suka wuce, magana ta ƙare, sai kuma mai yawancin rai in Allah ya kai mu. Bal ashad, malam ya ce ke ba wai magana ki ninka ƙoƙarinki kamar na Ramadana ba, ki ma tsananta fiye da na Ramadana. Malamai suka ce idan a Ramadana zaki sauka ɗaya, to a wannan kwanaki 10 in so samu ne ki yi sauka uku. Duk kwana 3 sauka ɗaya. Kwana 1 izu 20, kwana 2 izu 40, kwana 3 izu 60. A cikin kwana 9 ki sauke izu 60. Shin kin san adadin ladan zaki samu kuwa? Wallahi adadin ladan zaki samu ba wata kwamfuta da ta isa ta lissafa miki adadin ladan zaki samu sai dai Allah. Sai dai Allah kawai, shi kada ya san adadin ladan zaki samu. Ƴar uwa ki dage, ku dage. Shi yasa Allah tabaraka wata'ala ke cewa wa fi zalika falyatana fasil mutanafisun sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis samawati wal ardi uiddat lil muttaqina. Wa fi zalika, a cikin wannan, wa fi zalika, a cikin wannan, ina masu ƙoƙari, ina masu rugogowa na samun aikin alkhairi. Allah ce to falyatanafisun, su dinga rugogowa. Wallahi a harkan neman lahira ba a cewa ina jiran ki zo mu tafi, gaba kawai kike a same ki. In dai a harkar neman lahira ne ba a jira. In kika jira za ki ga jira yake yar uwa. In kika jira, Hashim Muhammad, Hashim Muhammad. In kika jira za ki ga jira. Amma a harkar duniya biki za a yi, bari in jira ki shirya mu tafi. Suna ne, bari in jira ki shirya mu tafi. Amma kin zo wa'azi za a je, dan jira ne bari in gama, same ni a masallaci. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardus samawati wal ardi uiddat lil muttaqin. Tsere ake yan uwa indai akan lahira ne. In ba ka yi, wato abin da Hausa suke cewa wai gudun ya da kanin wani. Tsere ake yan uwa. Magana in tsaya in ce wai bari in jira ki, bari ki jira yar uwa sai ta zo, ina ta same ki a gaban Allah, ta same ki a can. Magana ki tsaya ki ce wai ku taho tare, wallahi ba ta ake ba. Yan uwa, watan Ramadana ya riga ya shuɗi. To gashi shi yasa wannan kwanakin da Allah ya ce wal fajr, sai ya ce me? Walayalin. To wa'annan su ne kwanakin. Walayalin ashir, da kwanakin nan guda 10. Kwanakin nan guda 10. In ka duba tafsirin Ibn Kathir duka ya tafi akan wato kwanaki na farko guda 10 nan na watan nan da muke ciki. Yau muna 3 gare shi. Me kika yi? Me kika karanta daga ranar Alhamis zuwa yau ɗin nan da ake maganan? Wane kaso na Alkur'ani kika karanta? Salloli nafila nawa kika yi? Mutum nawa kika taimaka mawa? Kin yi ma mijinki biyayya? Kin ma iyayenki biyayya? Kin karanta Alkur'ani? Kin yi nafilfili? Ask yourself. Tambayi me? Tambayi kanki. Wallahi, wallahi, shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wuta za ta cika ta yi maƙil, za ta cika bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. ‘Yan uwa, wannan kwanakin da muke ciki, bari ku ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Manzon Allah ya ce ma min ayyamin, babu waɗansu kwanaki, babu waɗansu mene? Kwanaki. Al'amalu salih fihinna, Ayyuka na ƙwarai a cikinsu ahabbu ila Allah ta'ala, suka fi soyuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, min hazihil ayyamil ashar, fiye da wa'annan kwanaki 10 na watan Zulhijja. Dan Allah ku ji kalmar nan da manzon Allah ya faɗa, ya ce babu waɗansu kwanaki wanda al'amalu salih, ayyuka na ƙwarai, karatun Qur'ani, sadaka, biyayya ga iyaye, biyayya ga miji, salatin wato salloli na nafila, maganganu masu kyau, suka fi soyuwa zuwa ga Allah min hazihil ayyami, fiye da wannan mene ma kwanakin. Manzo Allah ke gaya musu sahabbai, qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya kai manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah. Manzo Allah kana nufin hatta jihadi da mutum zai je ya bayar da rayuwarsa har shi bai kai darajar wannan kwanaki guda 10 wanda mutum zai aikin alkhairi a cikin su ba? Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah, wallahi hadda jihadi saboda Allah. Hadda jihadi mene? Saboda Allah. Kalli shahidi, kalli shahidi abin da Allah ya faɗa, ko ba haka ba ne ba? Allah ya ce kuna tunanin matattu ne, sai ya ce ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan fa ana maka magana ga masu mene ma? Masu shahada a filin yaƙi, wanda an ce idan mutum ya je filin yaƙi ya mutu ya yi shahada, zai ceci mutane 70 daga cikin ‘yan uwansa. Kalli irin wannan falalar fa. Kalli shahidi saboda tsabagen darajarsa da falalarsa a gurin Allah, in ya mutu a filin yaƙi ba a masa wanka, ba a masa wankan, ba a masa wankan gawa. Haka nan ake ɗaukar shi a je a turbuɗe shi a cikin rami, sallah kawai ake masa. Sai manzon Allah ya ce zai tashi ranar alkiyama, wannan jinin kuna ganin sa a matsayin jini, launuhu launu dam, launin kalan abin tabbas na jini ne, amma kuma warihuhu rihul misk. Wannan jinin in ka shinshina, maimakon ka ji karni irin namu nan na duniya, kana shinshinawa kamar turaren almiski zaka ji na gidan aljanna. To amma kalli abin da manzon Allah ya faɗa, duk da irin wannan falalar ta mujahidi, manzon Allah ya ce ko mujahidi ba zai yi aikin da zai kai kamar naki in kika yi ayyuka na ƙware a cikin wayannan kwanaki 10 ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce illa rajulun, sai dai mutumin da kharaja bi nafsihi, ya fita da rayuwarsa, ya fita da mene ma? Rayuwarsa, wa malihi, kuma ya fita da dukiyarsa, falam yarji min zalika bi shay'in, bai dawo da komai ba. Kila mu ce ya tafi da kuɗinsa, rayuwar ta dawo, amma kuɗin sun tafi saboda Allah. To shine kadai za a ce zai kamo wanda ya yi aiki a cikin kwanakin nan 10. Ko kuma a'a, da ya tafi rayuwar ta ƙare, amma dokinsa ya mene? Ya dawo. Ko kuma a'a, rayuwar ta tafi, dokin ma ya me? Ya tafi. Inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƴan uwa, mu kalli waɗannan kwanaki 10 nan, mu kalle su mu gani. Wallahi Allah na son mu. Wallahi yadda Allah ke son mu da haka muke son Allah da mun zauna lafiya. Saboda duk waɗansu abubuwa na ayyukan alkhairi za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana ta kawo mana, za ka ga manzon Allah yana nuna mana ku yi kaza lokaci bayan lokaci, ku samu kusanci zuwa ga Allah, lokaci bayan lokaci ku samu kusanci zuwa ga waye? Zuwa ga Allah. Sannan ada'ul fara'id, daga cikin abin da ake so bayar da farillai ƴan uwa, sallar asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i, asuba. Malam ya ce wa fi'ilul wajibat, da kuma aikata abin da yake wajibi. Zuwa makaranta na addinin musulunci wajibi ne. Wa tarkul muharramat, da ƙoƙarin barin abin da Allah ya haramta. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wama taqarraba ilayya abdun bi shay'in, babu wani abu wanda bawa zai samu kusanci zuwa gare ni, babu wani abu wanda ke a matsayin ki ta boyar Allah zaki samu kusanci zuwa ga Allah min maftaradahu alai, fiye da abin da Allah ya farlanta miki. Ba wannan abun. Duk.
Duk wani abu da ke so ki samu kusanci zuwa ga Allah, babu kamar farilla. A jiya nan muna karatu na Alhamis ɗin da muke da Juma'a, nake gaya muku, wallahi na yi wa'azi a babban masallaci na Lion Rasraj. Bayan na gama, nake gaya muku cewa wani bawan Allah ya zo ya same ni, ya ce, "Malam, ka ce na addu'a, uwar gidana ba ta sallah. Uwar gidana ba ta sallah." Sallah sosai da kuka sani wannan, ba ta asuba, ba ta azahar, ba ta la'asar, ba ta magariba, ba ta mene, ba ta yin isha'i. Muka ji fa an ce ba fa yarinya ba fa aka ce, uwar gida aka ce. Allah ka shiryar da mu. Saboda ka ƴan uwa, wannan shine abin da malam yake faɗa. Sannan malam ya ce as-sawm, shi azumin nan fa da ake yi na asr, wato na ashir Dhulhijja. Qala al-imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi wanda yayi Riyadus Salihin yake cewa rahimahullah, Allah ya yi masa mene ma rahama, yake cewa saumu ashir Dhulhijja, wato azumin 10 ga watan mene ma Zulhijja, mustahabbun. Wannan mustahabbi ne, ba dole ba ne. Mustahabbi ne, ba me ba, ba dole ba ne. Ki ji da kyau, kar ki je ki ce an mana wa'azi an ce wannan azumin wajibi ne. Ba wanda ya ce miki azumin ashr Zulhijja wajibi ne, mustahabbi ne. Amma kuma akidan an ƙarfafa shi. Faman sama, duk wanda yayi azumin ba'du ayyami ashr Zulhijja, sashin abin da ya shafi 10 ga watan Zulhijja, fa huwa ala khairin wa ajrin. Wallahi yana tare da, kina tare da alkhairi, sannan kuma kina tare da lada, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai da ka yar uwa, a gurguje, duk na san cewa lokaci yana karatawa ko? Na'am, insha Allah. Malam yake cewa ana Abi Qatadatul Ansari radiyallahu ta'ala an samu daga ainihin Abi Qatada al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsiya da amincin Allah su tabbata a gare shi, su'ila an saumi yaumi Arfa, an tambaye shi game da azumin Arfa na sati mai zuwa kenan ko? Ai shi muka fi sani ko? In banda yanzu da malamai suke ta yawan karatu, sai ka samu ana yin tun daga farkon watan har zuwa ranar Arfa din. To an tambayi manzon Allah game da azumin wannan wini na Arfa din. Manzon Allah me ya falalarsa? Faqala, sai ya ce yukaffiru sanatal madiya wal baqiya. La ilaha illallah. Ƴan uwa, ku ji wani garabasa. Azumin ranar Arfa, manzon Allah ya ce yukaffiru, yana kankare as-sanatal madiya, zunuban da aka tafka aka yi su a shekarar ta wuce. Misali, yanzu ba muna 2022 ba ne ba? Wallahi na ranar Arfa idan kika yi, Allah zai kankare miki duk zunuban da kika yi a 2021. Wal baqiya, da wannan shekarar ma da muke ciki 2022, shi ma Allah zai kankare miki. Ƴan uwa, akwai garabasa ko babu? Nace akwai garabasa ko babu? Azumi kawai zaka yi. Azumi zaka yi na yini ɗaya. To ina ta ga wanda ya fara tun daga 1 ga wata har ranar mene? Ranar Arfa ɗin, ranar 10 ga wata. Wannan kenan. Malam yake cewa sannan wasu ila an saumi yaumi Ashura, tunda mahallin shahin ne, kuma an tambayi manzon Allah game da ainihin azumin mene ma Ashura. Shi ma faƙala, sai manzon Allah ya ce yukaffiru sanatal madiya, yana kankare zunubin shekarar ta wuce. Wasu ila an saumi yaumil ithnain, kuma sahabbai sun tambayi manzon Allah, wai me yasa kake yin azumi ranar Litinin? Akwai azumi ranar Litinin ko babu? Na nafila kenan ko? Faqala, sai manzon Allah ya ce zalika yawmun wulidtu fihi, a wannan ranar ne mahaifiyata ta haife ni. Zalika yawmun wulidtu fihi, a wannan ranar ne mahaifiyata ta haife ni. Wa bu'istu fihi, kuma a ranar Litinin ne Allah ya aiko ni a matsayin manzo. A ranar Litinin ne mala'ika Jibril ya je min a cikin kogo, yace ikra ya Muhammad, faqala ma ana biqare, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Manzon Allah ya ce fa akhadhani, mala'ika Jibril ya kama ni, ya fagaddani, ya girgiza ni, ya ce hatta balaga minni juhud, ya ce wallahi sai da na sha wahala. Summa arsalani, sannan mala'ika ya sake ni. Fakala ya Muhammad ikra, Yace ya kai Muhammad, yi karatu. Faqala ma ana biqari, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Sai da kai haka har sau uku. Ƙarshe sai mala'ika ya ce da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min 'alaqa, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Yan uwa, kenan azumin Litinin kun ji dalilin da yasa manzon Allah yake yin sa kuma ya ce a dinga yi. Sannan abu na gaba, malai yake cewa wa an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man wato ma min abdin, dan uwa ku saurari wannan wato ku saurari wannan hadisin da kunne na basira. Manzon Allah ya ce ma min abdin, babu wata baiwa ko kuma babu wani bawa yasumu yawman fi sabilillah da zai yi azumi na yini ɗaya saboda Allah. Saboda waye? Saboda Allah. Ba wani ne ya ce ki in biya ki ba, ba babanki ne ya ce ki in biya ki ba, ba mijinki ne ya ce ki in biya ki ba, ba kin yi ba ne dan ki zo ki gaya ma mutane. A'a, kin yi azumin Litinin ko kin yi azumin Alhamis saboda Allah, in ji manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce illa ba adallahu bizalikal yawma an wato an wajhihi nara 70 kharifan. Wallahi duk macen da ta yi azumin yini ɗaya na nafila, ba ma fa na farilla ba, manzon Allah ya ce Allah zai nisantar da fuskarta daga wutar jahannama tsawon shekara 70. Tsawon shekara 70 ba ki ba maganar wutar jahannama. Azumi na nawa? Na yini ɗaya. Dan Allah in tambaye ki, azumin nafila na nawa kika yi?
Shekarun na lahira.
Eh, kuma shekarun na lahira fa. Allah saka mana alkhairi. Kamar yana faɗa ɗazu, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Dan Allah, idan a rayuwarki kawai kin yi azumi na nafila so 10 wanda Allah ya karɓa, za a nisantar da fuskarki daga wutar jahannama so nawa? 70, shekara 70 70 so 10 kuma na lahira. Wannan akwai ki akwai wutar jahannama? Wannan baki ba wutar jahannama, yar uwa. Allah ya samu dace. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa, malam yake cewa an Abi Qatada, an samu daga Abi Qatada aidan kuma su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah an saumi yawmin Arifa, daga azumin wato ranar Arfa. Qala, sai manzon Allah ya ce yukaffiru sanatal madiyata wal baqiya. Ana ƙara jaddada muku, wallahi idan Allah ya kai mu ran Juma'a kika yi wannan azumin, Allah zai kankare miki zunuban da kika tafka a shekarar da ta wuce 2021 da kuma wannan 2022 har zuwa ƙarshen ta. Allah na san mu ko baya san mu? Shi yasa nace yadda Allah ke son mu da haka muke son mu da mun zauna lafiya. Sannan ƴan uwa, wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, ko kuma lalle manzon Allah sama yawma Ashura, yayi azumin Ashura ko faqala, sai ya ce yukaffiru sanatal madiya, shi kawai yana kankare zunuban da ya gabata, amma banda na mene, na shekarar da ake ciki, sabanin na mene ma na yinin Arfa. Shi yasa malamai suka ce idan kina so kai kawo ki describing din kamar ranar tashin alkiyama, to idan kika je hajji ranar da ake hawan Arfa, to wannan shine kadai zai iya kusanto miki da yanayi na tashin alkiyama. Za ka ga mutane iya ganin ka kawai. Kuma fa wanda suke zuwa fa bai wuce a ce 15 million, 20 million za su je garin Makka. To duk ko mu yanzu nan a Najeriya kawai a ƙididdiga a census mun kai miliyan 200 zuwa 250. Miliyan 200 zuwa 250. Najeriya kenan, ina sa ga sauran mene ma ƙasashe. Allah ya sa mu dace. Sannan ƴan uwa, wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ai mun ji falalai yin azumi ranar Litinin ko? Shine ranar da aka haifi waye ma? Kuma a ranar ne aka yi masa mene ma? Kuma a wannan ranar ne aka aiko shi a matsayin manzo. To ga na ranar Alhamis. Wani zai ce to ai ana yin ranar Alhamis, shi kuma me falalar shi?
Sai manzon Allah ya ce tu'radul a'mali yawmul ithnaini, ana bijiro da ayyuka ranar Litinin, wa yawmil khamis, da kuma ranar mene ma? Alhamis. Mala ya ce manzon Allah ya ce fa uhibbu, to ni ina son ayyura da amali, a bijiro da aiki na ranar Alhamis, wa ana sa'imun, alhali ina mene ma? Ina yin azumi. Ƴan uwa, kowane aiki a cikin musulunci in kai za a ce ba ga iya ladan shi, amma banda azumi. Allah da kansa ya ce fa innahu li wa ana ajzi bihi yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. To ai ni ne zan biya wannan azumi. Shi yasa ba wani malami da zai ce maka wai yau ga ladan azumi, babu. Shi yasa babban abu da za a yi shine a ce maka ba ma fa wai ana maka maganan wai na farilla ba fa, na nafila. Sai manzon Allah ya ce idan kika yi na yini ɗaya za a tseratar da fuskarki. An ce an tseratar da fuskarki, ai ke kenan gaba ɗaya ko? Daga tsawon shekara 70 daga wutar jahannama, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗan uwa, ashe abun ba ƙarami ba ne, ko ƙarami ne? Al'amarin ba ƙarami ba ne ƴan uwa. Allah samu dace. Saboda haka a gurguje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yana cewa wa ana Abi Zar radiyallahu ta'ala an qal amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya umarce mu an nathuma min ash-shahri thalatha ayyamin, mu riƙa yin azumi a duk wata kwana uku. Akwai taniya da na sani muna magana da ita haka muna hida, sai na ce mata ke ba kya azumin Alhamis da Juma'a ne? Sai ta ce Alhamis da Litinin. Sai ta ce min a'a, ita tana yin ne salasatu ayyamin min kulli shahar. To gashi nan manzon Allah sai yake faɗa, ainihin Abu Zar yake cewa manzon Allah ya umarce mu mu riƙa yin azumin kwana uku a duk cikin mene ma wata. To amma yadda kika ga dama zaki, sai manzon Allah yake cewa mata, sai mai ruwayan hadisi sai yake ce mana thalathata ashara. Idan aka ce watan musulunci ya kai 12, to washe gari ran sha nawa? To sai ki tashi da azumi. Wa arba'u ashara, da kuma na nawa? 14. Wa kamsa ashara, da na nawa? Da na 15. To duk wata ki riƙa yi 13, 14, 15. Ko baki na Alhamis da waye da Litinin ba, yayi yayi. Sannan akwai kuma siyamu Dawuda, manzon Allah da kansa ya ce abdalu siyami ba'da Ramadana siyami Dawuda, ko kuma siyami wato Nabiyullahi Dawuda. Yace wallahi azumi mafifici in ka cire Ramadana shine azumin mene ma? Annabi Dawuda. Kana yasumu yawman wa yufṭir yawma, yana azumi yau ya sha gobe, ma'ana zai yi yau Asabar, Lahadi ya me? Ya aji, sai ya ɗauka Litinin, Talata ya me? Ya aji. Allah ya samu dace. Yan uwa, a ƙarshe mu ribatu da wayannan kwanaki, mu tsaya tukurin bauta mu Allah yadda ya kamata. Wallahi cikin mu nan ba ma maganar ƙarshen wannan kwanaki 10 ba, ba wanda yake da tabbacin ma zai kai ƙarshen wannan yinin, babu. In kuma kina da tabbaci assurance daga Allah, sai ki daga hannun ki ce malam ni zan kai ƙarshen wannan yinin, sai mu zira mu sarauta Allah mene ma? To ashe tunda haka ne, me za mu yi? Nasiha ta ƙarshe, rungumi wannan me kenan? Karatun Alƙur'ani. Rungume shi, yana nan ana ta turo wani abu. As-sadaqatu abdal, wallahi sadaka ita ce mafificiya. Wa zikru abdal, karatun Alqur'ani shine mafifici. Wa salatin wato nafila abdal, musamman a cikin wayannan kwanakin. Yar uwa da kin koma har yanzu baki makara ba, wallahi har yanzu baki makara ba, koma ki rungumi Alqur'ani daga inda kika iya. Kake ce dole sai kin ɗauko daga Bakara. A'a, faqara ma tayassara, inda kika iya, in daga Sabbi ne ko daga Amma ne zuwa Nasi, yi ta maimaitawa ‘yar uwa, yi ta maimaitawa. In Allah yadda wanda ya karanta daga Bakara zuwa Nasi, algadar da ya samu ke ma za ki samu. Allah Ubangiji ka samu dace. Ina ganin kamar na nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abin da ku adai Allah ba mu ladansa, da kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah muna roƙonka ka sanya mu daga cikin ƴantattun bayanka a cikin wa'annan, wato a cikin wa'annan kwanaki 10 masu albarka. Ya Allah, wallahi a gurguje a yi haƙuri. Tun daga randa kwanakin nan ya shigo, wallahi akwai wani abu da nake nema, wani shago da nake nema, ina so zan fara kasuwanci. Ga wani shagon na kai kuɗin, amana ta mun yawo da hankali. A ce a fara, sai mun ɗauko kaya, sai a ce a bari. Wannan 10 na Zulhijja nan na shigowa a karmakan lahu.
Na tashi na yi abin da zan yi, na roƙi Allah, ya Allah ka fito min da mafita, ya Allah ka yi min zaɓi mafi alkhairi. Wallahi ajiya juma'a ko, wallahi sai gashi muna zuwa ba a yi minti 10 ba na samu wani shagon da ya fi wannan alkhairi. Wallahi sai na yadda cewa kai sai dai in baka roƙi waye ba, wallahi sai dai in baka roƙi Allah ba. Yanzu haka ana ci an fara kasuwanci tun jiya, kuma alhamdulillah ana ta zuwa ana sayan kaya. Wallahi tallahi malam, wallahi kan mu yi wasa da wa'annan kwanakin. Wallahi ni na gani, wallahi ni mujarrab ne, na gwada na gani. Wallahi tun kusan wata ɗaya ake magana shagon nan, a ce in kawo kuɗi, a ƙara mun, a ce mun kaza, a ce mun kaza. Wallahi a ranar Alhamis ne tashi na yi addu'a, wallahi washe gari jiya Juma'a sai gashi an gama magana har an miƙa mun shago kawai. Na roƙi mai abu, ke mata shi miji yake nema na gari, roƙi Allah cikin wayannan kwanakin. Kina neman zaman lafiya ke da mijinki, roƙi Allah. Kina neman ilimi mai amfani, roƙi Allah a cikin wayannan kwanakin. Kina son Allah ya baki ilimi mai amfani, roƙi Allah a cikin wannan mene kwanakin. Allah ka samu dace. Abin ku dai Allah ba mu ladansa, wani kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, mu da muke lafiya Allah ka amfane mu lafiya. Kowa da mai katun sana'a da khairi ya Allah ka biya mana. Allah muna roƙonka ƴan mata da ainihin samari da zawarawa waɗanda ba su da mazaje Allah ka ba su. Mu da muke da su Ubangiji Allah ka taya mu roƙo. Allahumma izil islamu wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir alaka da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wansur ibadakal mujahidin fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Na'am. Na'am, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah, Allah ya saka Malam Hashim da alkhairi. Wannan irin tsaraba da aka bamu, kun ga gashi laifin daɗi, gashi an zo ƙarshe. Kafin insha Allah Malam Muhtar akwai ɗan bayanai da zai kafin a ansa tambaya insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ‘yan uwa masu albarka, game da karatukan da su malaman namu masu albarka suka gabatar ga masu wayoyi irin wa'annan. To, bayan an koma gida, an ci abinci, an gida, ana iya kallo kai tsaye tun daga farkon karatun har ƙarshe ta shafinmu na Facebook mai suna Tafarkin Magabata, ko kuma Muktar Ishaq Abdulmumini, ko Muktar Ishaq Abdulmumini, ko kuma Tafarkin Magabata, za a ga wannan program ɗin video. Sannan in mutum na so ya downloading ne, an jima kaɗan za mu sashi a inda za a iya downloading, shine a channel ɗinmu na YouTube mai suna Tafarkin Magabata TV. Tafarkin Magabata TV. Irin shi ne ko ba abin da irin shi ne ko irin shi Tafarkin Magabata TV YouTube kenan, inda za a yi downloading video. Kuma muna ƙara jawo hankalin 'yan uwa masu albarka, shi wannan YouTube ɗin in ka hau muna so ka mana subscribing, kuma ka wannan kaɗa mana wannan ƙararrawar gilin, abin da muke so kenan. Kuma ko sisi ba za a cire maka ba, ya fi a hau inda ba za a samu lada ba sai dai zunubi. A hau Bakori TV ko a hau wato Izzar So kenan. Tunda abin mamaki malam, ina ji shi wannan Lawal Ahmad din yana magana, yana cewa yanzu su suna da subscribers akan wannan Bakori table na Izzar So 800,000 har da 40 da wani abu. Amma mu wai saboda mu ibadiyar lazina amanu ne, a samu mu amma mana din mu samu a rinka yi mu samu subscribe ba a yi. Ka fahimci abin ai, ka fahimta. Amma sai ga shi wancan hanyar mutum 800,000 subscribers har da 500 da wani, kuma an dingi karuwa ne fa. To ka gani, to gara abin da za a samu lada, ko sisi ba a cire ma mutum, a danna mana subscribe kuma a kaɗa wannan ƙararrawar. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma akwai number na audio da zan faɗi. Audio da muke turawa ta WhatsApp. Number ita ce haka: 080 67 67 44 39 73, 080 67 44 39 sai 73. Za mu ƙara na uku, 080 67 44 39 73. Ga masu bin majalisin malamai na DITV Alheri Radio, wurin audio na majalisin malamai da ake ba da, aji ana ba da wannan lamban ne. Duk mai bibiya ya san wannan lamba ake badawa. Sawaka wannan ran Alhamis ta gabata an yi majalisin malamai ta tagwayen malaman mu guda biyu, da Malam Gala ku shiru mana, da Malam Salihu Muhammad Yaqub da kuma Malam Khamis Muhammad, Dr. Muhammad Khamis Muhammad, limamin masallacin Ililo. Maudu'in kuma shine ayyuka alkhairi. Idan mutum na so shi ma zai gaya mana, sai ya ce mana majalisin malamai. Idan ya ce majalisin malamai, Musa abin da za mu tura mishi. In nan ne kuma sai ya ce mana masallacin satellite area. Masallacin satellite area. In mutum yana so da na mazan da aka yi na, sai a ce na safe da na dare. Kawai shikenan. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan. Insha Allah malam zai ansa wannan tambayan. Malam, za a iya yin azumi 6 ko 5 a wannan?
To, mai tambaya ta yi tambaya wai za a iya yin azumin 6 ga wata da 5 ga wata da 6 ko? A cikin wannan? Sosai mako, ai dama abin da muka faɗa kenan. Aka ce man sama ba'ada min ayyami ashir zulhijja, wanda ya azumci sashi, kaga ai ba duka kenan ba ko? Sashi aka ce. Sai aka ce ko kuma wa man samaha kullaha, wanda kuma ya azumce su gaba ɗaya, faqad adraka tamamul ajri wal fadla. Haƙiƙa ya riska cikakkiyar lada da kuma falala. Sai da aka ba ma maganan wai guda 5 ko 6 ba, ko na ranar Arfa kawai mutum ya yayi, amma sai dai a gane har yanzu account ɗinmu bai cika ba da za mu ce mun kosa mun gaji da lada ba. Sai da aka yar uwa ki daure daga wannan fa sai kuma mai yawancin rai. Wannan shine, amma in kika yi 5 ɗin ko 6 ai yayi ai, amma kake manta ranar Arfa da yake. An fahimce ni ai ko? Allah ya sa mu dace. Na'am. Eh. Yawwa. To muhadarar da aka yi ta maza a jiya a nan yana nan akan Tafarkin Magabata TV, wanda Malam Muhammad Adam ko Almadani, Malam Ibrahim Adam Almadani na can masallacin Al'adamawi, na wanda tare da Malam Tayi da suka yi a nan gurin. In kina so kawai ki sacin din Tafarkin mene Magabata TV, insha Allah zaki gani. Na'am.
Na ƙarshe addu'a ne za mu yi kafin mu rufe. Tana barin addu'a ne ga 'yan uwa su sanya ta a cikin addu'a. Akwai kaman yanayin zuwa kusan tana barin addu'a, akwai wasu 'yan matsaloli na ainihin wato ɗauke-ɗauke da aka mata sakamakon fita makaranta haka da sauransu. To tana so 'yan uwa su sanya ta a cikin addu'a, Allah ya kawo mata mafita, Allah kuma ya tabbatar mata da alkhairi. Insha Allah za a sa ta a ciki. Insha Allah daga nan muka zo ƙarshe. Na'am. Yawa na jiya, maudu'in karatun jiya da su malam suka yi shine aure natsuwa. Aure natsuwa. To kaga inda aka yi downloading wanda ma bai dan samu zuwa ba a sama mai gidan aure natsuwa, kuma an yi karatu sosan gaske. Allah ya ba mu ikon fitar da shi. Insha Allah wannan shi ma Malam Muktar muna masa addu'a, Allah ya ƙara lafiya kuma ya ƙara jagora. Wato a garin Kaduna mutumin da ke yada sunna da karatuttukan addini, muna fata dai Allah ya ƙara lafiya ya sanya albarka a cikin rayuwa. Allah kuma ya taimake shi, abubuwan da yake na alkhairi Allah ya tabbatar da kuma sauran 'yan uwa gaba ɗaya. Kuma dukan ku baki ɗaya Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. An yi kira a wa'innan kwanakin masu albarka duka an taho. Su Malam Hashim gashi ana da uzurori, amma haka aka yake ce jiya jiya ya bar nan, shekaran jiya kai ko jiya ne gashi an ƙara dawa. Allah ya saka da alkhairi. Duk kowa nan da kuka gani nan da kuka gama gaba ɗaya duk muna makan mu ne. Muna ƙoƙari mu samu abin da Allah zai sa mu dace baki ɗaya. Allah ya taimake mu. Allah ya daɗa rufa mana asiri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا يناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.